Wannan zagi ai yanzu suka fara sun da suna gindin oga.
To aka tsarin yake.
Eh, to ai kullum ta Allah su ba mu fita.
Ka san ya fito ya maganganu ne na gaskiya.
Ya man ka ji, kaga ai maganar da yayi adalci. Ya ce ko ba komai in aka laci zaɓen da aka yi Tudun Wada da Doguwa, Alasan Ado ya fi ƙarfin mu. Haka ya ce.
Da kansa.
Eh, yana kulle a kurkuku, yan majalisarsa na jiha suka ci zaɓe. Alasan Ado sarkin yaƙin siyasar kudu. Ya ce kuma da aka zo aka sake buga zaɓe, Alasan Ado shi ya ci zaɓe. In ji Kawu Sumaila ɗan jam'iyyar NPP. To irin wannan ita muke so a dinga fitowa, a dinga haƙuri, ana faɗa gaskiya.
Kawo kawai sai ya tsage kuma ya fito ya faɗi gaskiya.
Tukunna ma bai fara ba.
To.
Ai fallasa na gaba malam.
Ai ina jiya masa ne mutanen nan. Akwai yara 'yan bana bakwai renon ta tsotse 'ya'yan asaban a cika fa.
Eh, masu zage-zagen nan?
A ba su da sauƙi. To ai su ba sa son gaskiya in dai tsari bai zo daidai da ra'ayinsu ba.
To kai ba kana son su ne?
A'a, wai na ce na faɗin gaskiya.
A'a, duk wanda baya son gaskiya, mai gaskiya baya son sa.
To fa.
To me abin zafi a ciki? Yanzu aka tara garken yan daudu ka shiga?
A'a.
Don aka tara na malamai ba?
Zan leƙa.
Ko dan ka je karatu ko?
Ko da ban yi karatu ba.
To yan daudu ai ba su son ka.
To.
To kai kana son su?
A'a.
To an ke kawo an zage shi akan gaskiya, ina ruwanka? Ai ya faɗa gonan ma'aiki. Eh, masoyan annabi dole ya sha zagi gon kafirai.
Eh?
Ka sa su amala wannan.
To.
Ai ba dan wani ba, wani ba komai ba ne.
In an sa su amala a haɗa su da malmala koko.
Mutuwar mijin Jummai.
Ya yake al'amarin?
To tunda ka matsa dai an baka wannan labar. Ka san mijin Jummai ta mutu.
To.
Eh, da ta mutu aka ce to miji shi zai wa matarsa wanka.
To.
Eh, ya rasa yadda zai gashi bai iya ba.
Iko sai rabi.
Da ya shiga cikin gida ya samu amarya ya saka kuka. Ya ce me ya faru mai gida? Sai ya ce wallahi na matsa Jummai ta shiga aljanna.
Allah sarki.
Gashi an ce ni zan mata wanka, ni kuma ban iya karatun wanka ba. Ashe karatun wanka dai yana da tasiri.
Allah sarki.
Dan Allah dai daga yau zan koma makaranta. Ga an ce mata wanka na rasa wanda zan gaya, ni kuma ba zan iya ba.
A'a.
To ni kuma da mata wankan jahilci ta faɗa wuta gwaran roƙe ki in kin iya je kiki mata a madadina.
Wato da alama dai gwamnatin Kwankwasiya an fara ƙirga mata kwanakinta a doron ƙasa, yayin da Allah ya isan 'yan kasuwar filin Idi ke ci gaba da mata katutu. Kuma duka wannan dai a iya cewa ƙaramin magana ce, domin yanzu haka Sanata Kawu Sumaila 'yan Kwankwasiya na ƙasa sun tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba. Domin kwa Kawu Sumaila jinsa aka yi a cikin ƙasa yana gaya duniya cewa sharri aka yi wa Alasan Ado ya ci zaɓensa. Daɗin daɗawa Sanata Kawu Sumaila ya kawo yadda zaɓen majalisar dokokin jihar Kano suka gwada sirkulle kafin a lale, amma dai ya ce babu shakka zaɓe na gaba lalle lalle akwai sabon lale, lamarin da Garba Kore ya zo da jinjina a gare shi. Ko da yake dai ya fara da batun cibiyoyin lafiya da shugaban ƙasa Tinubu zai gina har guda 8,880 a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Eh Kabiru, baka ga abin da ya bani mamaki bani sha'awa ba? Wato abin da zai burge ka. Mai girma Tinubu bawan Allah.
A bawan Allah ne.
Shugaban ƙasa Tinubu ya tsara za a gina asibitoci. Asibitoci za a gina na kiwon lafiya a matakin farko 8,880.
8,880. Allah sa ba shafa labari shi ne ba ne.
Kabiru, in ma menene ai gashi nan mun gani ko? Ka ringa yin haƙuri, kana ji, ka ringa haƙuri.
To.
Idan gwamnati za ta yi abu ya halatta ta ce zan yi abu. Ta ce za ta yi abu, kana ji Kabiru?
To Alhaji Garba.
To wajibi ne mu gaya mutanen Najeriya ai albishir ne ko? To idan kai albishir kuma sai ka jira aka fara sai ka gaya mutane.
Wato kiwon lafiyar nan ashe tana gaban ku.
Kiwon lafiyar nan kaga dai dubunnan asibitocin da za a local government by local government na Najeriya 700 da wani abu da jihohin Najeriya 36. Kana ji dukkan su za a gina wannan asibitoci. Kuma abin da zai baka mamaki ba nan ce ma za ta burge ka ba.
To.
Tinubu in ya gina wannan asibitoci gaba ɗaya za a samar da ma'aikata sababbi akan wannan ma'aikatoci, kaga za a rage aiki zaman banza.
So sai ma kuwa.
Kar ka ɗauka za a je asibitin Nasarawa na jihar Kano a ɗaya bai likitoci a kai su wani guri.
To.
A'a, abin da ake so za a yi, so ake idan an gina wannan asibitoci a wannan shekara, an tabbatar da su an yi bikin buɗe su, za a sa musu manyan likitoci kuma a wannan shekara.
Da gaske dai kuke Alhaji Garba.
To ai na ce za a gani a ƙasa ko ban faɗa ba ne.
Gaskiya ka da kace baka ga yadda za a iya kare shugaban ƙasa ba.
To wa zai kada wani shugaban ƙasa ana ƙaryar banza ana rarrage fa cin gujiyar ED.
Ya cin gujiyar ED yake Alhaji Garba?
Ai ED ne gwanin cin gujiya, ka gane?
Na'am.
Ko da yake bar wannan labarin na baka shi wata rana. Idan Allah ya sa aka gina wannan asibitoci 8,888, kana ji ko baka ƙaunar Tinubu. In ka je ka ga abin da za a asibitocin zaka zo kana ƙaunar Tinubu. Ni kuma abin da na faɗa yan arewa, inda wanda yake ganin zai iya kada Tinubu ya fito, in kuma Tinubu bai daidai ba na ce a kada shi, ko ban faɗa ba ne.
To dubu ka faɗa ka nanata.
Na faɗa ya fi dubu.
San 'yan Najeriya sun baka SA media na shugaban ƙasa.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Zan ce ko a baka ko ka a baka su sun baka, sun ga ba za a baka ba.
Kuma kaga su ne abokan aiki, in dai su suka bani na karɓa.
Ai sun ce kai ne SA media na shugaban ƙasa.
Ai ina tare da su 100%.
Ka karɓa?
Na karɓa.
A yi mukami babu albashi.
Eh.
Kaga za a baka da ɗaukar bashi.
Bawan Allah ai a sama yake samu.
Za ka ringa tashi da nishi da rinshi.
To yanzu ɗin nan maganar da ake, ina so in gaya maka labarin da baka sani ba ba. Mai girma ministan tsaro Matawalle, ka san ƙasar da ya tafi yanzu?
A'a, sai ka bar labari, Alhaji Garba.
Wannan ƙasa Brazil, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Yanzu mai girma minista Matawalle yana Brazil.
Kana nufin ka ce ya je taron baje kolin makamai na ƙasa da ƙasa?
Yawwa Kabiru, taron baje koli na duniya akan harkar tsaro.
Karo na 15.
Karo na 15, mai girma Matawalle ne ya halatta a madadin shugaban ƙasa. Kuma ma muna yin wani zance, zan maimakon ce maka shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Tinubu ya halarci wannan taro a wakilcin mai girma minista Defense Matawalle. Kana ji, ya je wannan taro, abin da aka yi a gurin taron, duk duniya Najeriya ce ta fara samun nasara a abubuwan da aka tattauna. Large Defense and Security, Kabiru. Kuma mai girma Matawalle ya tashi abin da ake so. Ya ce ma'anar wannan abin da nasarar da Najeriya za ta samu a kan tsaro, da ci gaban da ma Afirka za ta samu a kan tsaro, da ma duk duniya gaba ɗaya, mai girma minista Matawalle ne ya tashi ya fashin baki a guri.
To fa.
Ko da irin wannan ka riƙe Matawalle.
Ai ko an ce ya zazzaga turanci.
Ya zuba ai gaba ɗaya a gurin kowa ya karkatar da yake cewa ke wannan dan gidan ta ba Balewa ne. Ka san sun san ta ba Balewa ai. Idan ka je ƙasashen waje turanci ai ya ce ta ba Balewa.
To.
Eh, sun ɗau Matawalle, sun ɗora ma uba da ta ba Balewa.
Wato ya burge su.
Ya burge su mai girma Matawalle. To kuma ka san ai sako ne da shugaban ƙasa ya ba da dama, ya ce ina da aiki ya min yawa. Tunda ni ma ga abubuwan da suke gabana, maza
Shi ma yana can ya lila Faransa.
Ya je Farans kuma a can ma abubuwan tsaron ne.
Ce wai ana tsoron wannan abota ta mage da bera.
A'a, to ai addu'a dan Najeriya yake yi ko ba addu'a yake ba?
Wai buni buni kawai sai shugaban ƙasa a waye gari a ce ya je Faransa.
To Allah ka bi ganar da mutane, ka san wani abu?
A'a.
Su mutane, ai mutanen Najeriya dukkan su ba jahilai ba ne. Kuma ina so in gaya maka wani abu.
Amma akwai waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Ka saurara wannan, ka ƙyale su, ka sa su a mala wannan.
To.
Ai ba dan wani ba, wani ba komai ba ne.
In an sa su a mala, a haɗa su da malmala koko.
To ai mutuwar mijin Jummai.
Ya yake al'amarin?
To tunda ka matsa dai an baka wannan labar. Ka san mijin Jummai, Jummai ta mutu.
To.
Eh, da ta mutu aka ce to miji shi zai wa matarsa wanka.
To.
Eh, ya rasa yadda zai, gashi bai iya ba.
Iko sai rabi.
Da ya shiga cikin gida ya samu amarya ya saka kuka. Ya ce me ya faru mai gida? Sai ya ce wallahi na matsa Jummai ta shiga aljanna.
Allah sarki.
Gashi an ce ni zan mata wanka, ni kuma ban iya karatun wanka ba. Ashe karatun wanka da yana da tasiri.
Allah sarki.
Dan Allah dai daga yau zan koma makaranta. Ga an ce mata wanka na rasa wanda zan gaya, ni kuma ba zan iya ba.
A'a.
To ni kuma da mata wankan jahilci ta faɗa wuta, gwaran roƙe ki in kin iya je kiki mata a madadina.
Mijin Jummai ya shiga jimami.
Mijin Jummai ya faɗa jimami, Kabiru.
Iko sai rabi.
To ita muke gaya an Najeriya kar ai mutuwar mijin Jummai. In baka iya ba ka san baka iya ba, in ba za ka iya ba ka yadda ba za ka iya ba.
Kawai.
Ba ka zo kana kukan banza ranar mutuwar Jummai ba, kai ta kukan banza.
Kawai a shafa fatiha karatun ya tashi haka.
Yawwa, to su 'yan Najeriya ka ɗau uzuri, kai wa jahili uzuri kawai ka sa shi a mala.
Kawai.
Eh, ba kowa ne mijin Jummai ba, ka gane? To mu abin da muke so malamanmu na arewa da malamanmu na Najeriya ba nan suka gaya mana ni da kai suka ce mu dinga sa su a lissafin nasara ba?
Sosai ma kuwa.
Ai suna da gaskiya, ai suna addu'a, Kabiru. Shi kansa shugaban ƙasa in za ya fasa ya zauna da su. Dan ma ba irin zanen nan na ƙasa, a buga nan a buɗe nan. Mai girma Tinubu ya san Allah, Kabiru.
Sosai ma kuwa.
Duk inda za ka yi maka kyakkyawan zato.
Duk inda ya je.
To kuma da kai faɗa da mugu ai ka gwara kai abota da shi ka zauna lafiya ko?
Da kai faɗa da mugu.
Gwara kai abota da shi ya ƙyale ka.
Menene ilimin hakan?
Wayewa ce ta addini ai. To yanzu kai in kana da mugu kana faɗa da shi zai barka ka zauna lafiya ne?
Ba zai baka ba.
To kullun gidanka zai faɗa gobara, a dinga gobara gidan Idi, gobara gidan Kabiru.
A gobara da gidan Garba.
A'a, duk ba gobara a gidan mu, misali muka yi, Kabiru.
Amma kuma ka haɗa misali da mu.
Eh, Allah bai hana misali
ba. Ba gwara ka ɗora misalin akan kadaf kara ba.
To Allah ka raba mu da mugu, Kabiru.
Ko ka ce gidan mai bakin gilas na bakin walda.
Eh, muskili na bakin walda. Can dai ga gada. Eh, can ga gada, Kabiru.
Na'am.
Shugaban ƙasa yana shidima.
To Allah ya sa mu gani a ƙasa.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu yana shidima.
Allah ya sa mu gani a ƙasa.
Kuma mun ɗauki alƙawari in dai yayi za mu faɗa ɗan Najeriya.
Babu gudu ba ja da baya.
An Allah ya yarda.
Musamman ma yanzu kana taka da ƙarfi, 'yan Najeriya sun naɗa ka mukamin SA.
Kwarai, ba komai, shugaban jam'iyya na ƙasa ya ce ku fito ku faɗi gaskiya, Garba.
Mukami babu albashi.
Eh, sai godiyar Allah.
Na baba mai abin mamaki.
Ai ko ruwa na sha na yi kiba ni, Kabiru.
Na baba mai abin mamaki.
To muna godiya ga Matawalle.
Na ga ka turo min labarin ministan gidaje Ahmed Musa Dangiwa ɗan jihar Katsina.
Ministan gidaje, ka ji abin da ya ce?
Ya ce ba zai sake tsayawa takara da Dikko ba domin ya yi abin da ya dace.
A'a, abin da ministan gidaje yi kamata ya zama ilimi a gun ɗan Najeriya.
Kamayya.
Ba san zuciya ba. Ai abin da ya faɗa. Ya ce mai girma Dikko Raɗa. Na ga abin da yake a Katsina.
Allah sarki.
Bangaren tsaro bai zauna ba. Bangaren karya abinci da azumin nan yayi wa musulunci hidima. Bangaren tallafin al'umma marasu kihirwa da masu kihirwa yayi abin da yayi.
Sosai ma kuwa.
Yace mai girma Dikko Raɗa abin da yi a garin Katsina. Yace to in ba wawa ba wanda zai takara da shi.
Ai ce in ba wawa ba.
In ba wawa ba ko ma'aukaci ba wanda zai takara da shi. Yace ni ma da ne takara da shi ban san haka yake ba.
Allah sarki.
Yace na lura ya fi ni kirki.
Allah sarki.
Yace akwai buƙatar in ya sake fitowa mu taimake shi ya cika tenuwarsa, ba dan ma gwamnati ko in ce dokar ƙasa da constitution sun ba da tenuwa bi ba. Da sai mu ce Dikko Raɗa kai ta raɗawa illa masha Allah.
Kawai ya zarce.
Ya zama sarkin yaƙin Dikko Raɗa.
Ba dan kuma yana ganin cewa gwamnan ya fi ƙarfinsa ba ne ko da ya sake fitowa.
Ba wani fin ƙarfi, haka ya kamata duk babba ya fito ya faɗi gaskiya. Ai shi abin da adalci yi wa Katsina ko?
Gaskiya.
Ya ce fa abin da Dikko Raɗa yake yana ƙoƙari. To me amfanin ba yi sa muke cewa manya a ko ina haɗa kai ba, Kabiru?
Wato kawai in an gano cewa ga wani wanda ya fita zakka zai haifar da alheri, kawai a bi shi a kura.
Idan za ka yi adalci, Kabiru, kana Dawakin Tofa, ina Dawakin Kudu. Sai ka fito takara, sai na fito takara. A Dawakin Tofa ya ka samu wanda ya fi ka kirki. A Dawakin Kudu ya ka samu wanda ya fi ni kirki. Me ya kamata mu yi, Kabiru?
Sai mu haƙura in dai da gaske ci gaban ake nema.
In dai ci gaba muke nema sai mu haƙura, tunda ba magana ce ta 'ya'yanmu da matanmu ba, magana ce ta ƙasa ko ta gari.
Gaskiya.
Sai in fito in ce na janye, Kabiru. Allah ya saka mu nisa da alkhairi, Kabiru.
Da kake wannan kuma sai ka tuna mana Kawu Sumaila.
Kawu Sumaila sarkin yaƙin arewa, sarkin yaƙin kudu. Kawu Sumaila ɗan siyasar ƙauye, ɗan siyasar birni.
A yau yau an mai asubancin zagi a garin nan.
Ai ba komai, nasara ce.
Masu jar hula waɗanda ba a tare.
Wannan zagi ai yanzu suka fara sun da suna gindin oga.
To aka tsarin yake.
Eh, to ai kullum ta Allah su ba mu fita.
Ka san ya fito ya maganganu ne na gaskiya.
Eh,
ya ce masu cewa Alasan Ado bai ci zaɓe ba ƙarya suke, zaɓen sa ya ci.
Tsaya man ka ji, kaga ai maganar da yayi adalci. Ya ce ko ba komai in aka laci zaɓen da aka yi Tudun Wada da Doguwa, Alasan Ado ya fi ƙarfin mu. Haka ya ce.
Da kansa.
Eh, yana kulle a kurkuku, 'yan majalisarsa na jiha suka ci zaɓe. Alasan Ado sarkin yaƙin siyasar kudu. Ya ce kuma da aka zo aka sake buga zaɓe, Alasan Ado shi ya ci zaɓe. In ji Kawu Sumaila ɗan jam'iyyar NPP. To irin wannan ita muke so a dinga fitowa, a dinga haƙuri, ana faɗa gaskiya. Yanzu ko ba komai Kawu, idan 10 sun zage shi to 1000 sun yabe shi.
Ya ce kuma zaɓen majalisar jiha a duba yadda aka yi zaɓen.
Ya ce magun magun muka yi a wasu gurare, aka yi magun magun a wani gurare.
Kawu kawai sai ya tsage kuma ya fito ya faɗi gaskiya.
Tukunna ma bai fara ba.
To.
Ai fallasa na gaba, malam.
Ai ina jiya masa ne mutanen nan.
Ai kaga duk wanda ya faɗa da matarsa ya wahala.
Akwai yara 'yan bana bakwai renan ta tsotse 'ya'yan asaban a cika fa.
Eh, masu zage-zagen nan?
A ba su da sauƙi.
Suna da amfani, su ne gishirin siyasa.
To ai su ba sa son gaskiya in dai tsari bai zo daidai da ra'ayinsu ba.
To kai ba kana son su ne?
A'a, wai na ce daina faɗin gaskiya.
A'a, duk wanda baya son gaskiya, mai gaskiya baya son sa.
To fa.
To me abin zafi a ciki? Yanzu aka tara garken 'yan daudu ka shiga?
A'a.
Don aka tara na malamai fa?
Zan leƙa.
Ko don ka je karatu ko?
Ko da ban yi karatu ba.
To 'yan daudu ai ba su son ka.
To.
To kai kana son su?
A'a.
To ka ji zance, duk wanda baya son ka in ka binkita kai ma baka son sa.
To.
To me laifi in mukiyin ka ya ƙi ka?
Babu laifi.
To in an ki kawo an zage shi akan gaskiya, ina ruwanka?
Sai dai ma ya ƙara ɗaga sama.
Ai ya faɗa gonan ma'aiki. Eh, masoyin annabi dole ya sha zagi gon kafirai.
Eh?
Kwarai kuwa, mukiya gaskiya ba sa son mai gaskiya, Kabiru.
Wannan shi yar dalili.
Shi an dalili, ka daina wahalar kanka, Kawo yayi nasara.
Wato ya fito ya faɗi gaskiya.
Ko mai kai sai an faɗa, in ka yi daidai a ce ka yi daidai, in ka ki daidai a ce ka ki daidai.
Maimakon a kira shi a ce Kawo ka daina, kuma kawai sai a balle da a shari'a a gari.
In an je makaranta kenan, Kabiru.
Na baba.
Kowa ilimi ya huta, Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Daga kin gaskiya sai bata. Muna godiya ta musamman, Allah ka da Matawalle lafiya.
Amin ne na baba.
Allah ka damar da shugaban kasa lafiya.
Amin na baba.
Wannan hukumomi wajen gina wannan asibitoci, Allah ka ba sa a fara a sa'a a kare a sa'a.
Allah sa ba rabona ba rabanka.
Allah sa muna da amfana a ciki da mu da danginmu.
Ni dai bana buƙata amfani a wancan asibiti.
Eh, wannan ra'ayinka ne.
Na baba, na baba, ina baba Ganduje?
An koma Abuja.
Au bai kwana a garin ba kenan.
Gwagwarmaya dan dinya eh.